Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, daure ka danna mana subscribing, ka haɗa da ƙararrawa. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka. ‘Yan uwa, a yau ne za mu yi muku bayani akan jagora, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake ƙoƙarin mamaye Najeriya. Yana roƙon 'yan Najeriya da su sahale masa, su ba shi goyon baya, ba don komai ba don su ba shi ƙuri'unsu. Idan ba za ku manta ba, a baya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga wurare iri-iri daban-daban inda babu wani ɗan siyasa da ya taɓa shiga. Tun daga mulkin farar hula zuwa kawo yau, ba a taɓa samun wani wanda ya halarci wuraren da ya halarta ba. Don haka yana fata 'yan Najeriya, musamman ma talakawa, da su dangwala ma ƙuri'unsu, ba don komai ba don ya samu gaci a cimma burin buƙatarsa. A kowane lokaci jagora furucinsa a kan talaka yake, ba don komai ba don buƙatarsa, shi ma ɗan gidan talaka ne. A kowane lokaci idan ya tashi maganarsa, ba maganar da yake face maganar talaka. Idan ya tashi magana, magana guda ɗaya yake face akan ilimi. Bayan ilimi, bayan ya yi magana akan ilimi, sannan ya ƙara da cewa magana ta lafiya, rashin magani a asibitoci. Insha Allahu da zarar ya ɗare kan wannan kujera, za ku yi mamakin yadda za ku gan shi, za ku yi mamakin yadda za ku kasance. Idan kuna jin daɗin shirye-shiryen nan namu, ku danna mana subscribing, sannan ku haɗa da ƙararrawa. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci.